Hali ne zai ba shi sarauta ba haka ce ba. Ashe gaba ne ka kawo haka.
Dole a san wuri za a mai zindin ya san shi sarauta zai asana can wurin.
Ya ce cewa ga Hausa da kucan.
Wallahi tallahi ni ko ne ya kula. Wallahi haka. A baka sama da aka tashi mai bulala san wuri za a mai zindin. Da ya fahimci principal sai ina zuwa.
Bari ina zuwa, bari
Tita tun ne ta ya zai. To haka yanzu ga an masarauta da an masa mun haka abubuwa ya ga wallahi an masarki zindin.
Ga naka sai na taya zuwa shaga.
Muna da an fara program.
Mu gabatar da shugabanmu, ɗaya daga cikin shugabanninmu, shugaba na Zamfara Chapter, Malam Nura. Muna mishi barka da zuwa kuma muna masa iso zuwa babban tebur na manyan baƙi. Malam Nura, bismillah. Sannan daga cikin kuma members of the high table din muna da Malam Bashar. Bashar Marafa, an zuwa ga teburin babban manyan baki. A kasancewar yanzu kan duka kusan manyan bakinmu sun halarto, insha Allah za mu fara wannan program. Abu na farko da muke da fara shine za mu fara buɗe wannan taron da addu'a domin neman albarka ga abin da za mu tattauna da abin da za mu aiwatar a cikin wannan wuri. Da wannan nake gayyatar Malam Mustapha domin ya jagorance mu addu'a. Kasance
كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Ya Allah, wannan taro da za mu yi, alkhairin da ke cikinsa Allah ka tabbatar mana da shi, shirin da ke cikinsa Ubangiji Allah ka kare mu daga gare shi. Ya Allah, waɗanda suka zo nan Allah mai da gidajensu, ya maishe su gidajensu lafiya. Wanda suka halarci wannan taro, Allah ya karuwa mana asiri baki ɗai, ya gafarta mu iyayenmu marasa lafiyan mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Bijai rabbana taqabbal minna innaka antas samiud du'a. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, masha Allah, mun gode Malam Mustapha. Abu na gaba shine za mu gayyato chief host kuma Sokoto State Chapter Chairman in person of Malam Hassan Kebe domin muna jawabi na tarbon baki. So Malam Hassan Kebe.
Da 15, wanda shine taro na farko da muka gabatar wanda ya shafi yankunan Ko yankin arewa maso yamma gabaki ɗaya, wanda a wannan lokacin mun samu wakilcin jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Katsina. A lokacin wannan zaman an gabatar da jawabai, ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari da dama, wanda sanadiyar haka ne muka kafa wani kwamiti na haɗin gwiwa dukkanin jihohin a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Marafa Anka, sansanin Anka, da nufin tattarawa da kuma nemowa tare da fitowa da mafita da kuma hanyoyi akan al'amuran da aka tattauna a wannan lokacin. Sanin kowa ne a nan cewa makasudin wannan taro ko haɗuwa tamu shine sada zumunci, haɗa ƙarfi da ƙarfe domin taimakon juna, makarantarmu da ma al'umma gabaki ɗaya. Alhamdulillah, kusan duk wanda yake a nan yau shaida ne akan haka. Kasancewar wasu daga cikinmu rabonsu da su haɗu da 'yan uwansu da suke a nan tun lokacin da muka ƙare karatu, yau tsawon shekara 22 kenan. Haka kuma wannan taron ya ba mu dama ta haɗuwa da wasu tsofaffin ɗalibai wayanda ba ma taɓa zamani da su ba. Hasali ma wasu sun kammala karatunsu tun lokacin da mafi yawanci daga cikinmu ba a ko haihe su ba. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba. Muna godiya ga Allah da irin wannan abin. Daga cikin abubuwan da za mu shaida a wannan taron kamar da aka tsara shine akwai gabatar da kasida, sannan kuma akwai gabatar da kyaututtuka na karramawa ga wasu daga cikin malamai da kuma tsofaffin ɗalibai wanda suka yi abin a zo a gani ko kuma abin godiya da abin yabawa. A daidai wannan gaba ina mai jinjina da godiya ga 'yan kwamitin wannan taro da duk wayanda suka ba da gudunmawa ta kowace hanya ganin wannan taro ya samu nasara. Haka kuma ina mai amfani da wannan dama domin gabatar da addu'a da kuma gaisuwar ta'aziyyar wannan ƙungiya ga iyalai, majalisa mai alfarma Sarkin Musulmi, gwamnati da al'ummar jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya akan rashin da muka yi na tsohon shugaban ƙasa da jamhuriya ta biyu kuma turakin Sokoto, mai girma Alhaji Shehu Shagari, da kuma ɗaya daga cikinmu wanda irin wannan taro da muka gabatar a Zamfara muna tare da shi, wato shine DSP Jibrin Kamba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya musu gafara, ya yafe musu zunubansu gabaki ɗaya. Daga ƙarshe ina mai addu'a Allah ya albarkaci wannan taro namu, ya yi mana jagora. Baƙinmu da suka zo daga nesa da waɗanda suka zo daga kusa, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu gabaki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum.
Masha Allah, barakallah. Chairman Sokoto State Chapter kuma Chief Host of the occasion da wannan jawabi na maraba da kai ma baƙi. Kuma wannan jawabi akalla ya ƙayatar, kusan ya taɓo makasudin haɗuwar mu a nan domin mu tattauna abubuwan da za su samu ci gaba game da waɗannan tafiya da aka kulla. A wannan lokaci muke da fatan gayyato uba kuma shugaba na wannan tafiyar, na wannan taron, domin shi ma al'umma jawabi game da wannan taro da aka ganga. A tare da izininka, ina gayyata mai girma chairman na occasion, Alhaji Isa Kebe, domin ya gabatar da jawabinsa. Kai daɗe, bismillah.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugabana kuma yayana yake sama akan wannan teburi babba, mai gidana ne, yayana ne. Ina ganin a wannan zaman Ya shi ne kusa gaba ga kowa wanda ɗan goma. Su suka buɗe Gumi shekara ta farko, mu muka bi masu. Kamar yadda shugaban wannan zaman ya yi ya faɗa, a lokacin da muka shiga Gumi, waɗansu ku kila ba ku haihe su ba. Ko sadda ma muka bar Gumi, waɗansu ku ba ku haihe su ba. Shugabana a nan shine Alhaji Haliru Sabitu Kyaɓe, kwamishinan jin koken jama'a na jihar Sokoto, sauran manyan baki da ke saman tebur, yan uwa na tsoffin yan makarantar secondary school ta Gumi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa hakikanin gaskiya, dole mu jinjina muku bisa ga wannan namijin ƙoƙari na ganin cewa kun faɗaɗa wannan chapter taku ta 1996. Akwai chapters daban-daban da aka yi. Kowane class of the given year yana ba da, suka yi ba da chapter. To, amma dai mu ba mu taɓa samun opportunity aka gayyace mu na mu zo mu halarci taro irin wannan naku ba sai wannan karon. Muna alfahari da ku a matsayin tsofaffin ɗalibai na Government Secondary School ta Gumi. Kamar yadda kuka sani, ban sani ba ko lokacin da kuka shiga an maishe ta Unity School ko tana Government Secondary School Gumi. Tana Unity. To mu kan mun san ta tsirara ta a Government Secondary School ta Gumi. An yi establishing ɗin Government Secondary School ta Gumi, kila in ba ku da labari, 1970 aka establishing nata. Da mu da su da suke gabanmu, su a set na farko, mu a set na biyu. Mun zauna a nan secondary school ta Farfaru, Government Technical College Farfaru yanzu. Shekara 2 muka yi nan kafin mu koma Gumi. Ko da muka koma Gumi, ina ganin duk da hanya babu. Abin da ake ɗaukar ka a kai ka daga Sokoto zuwa Gumi, sule 5. Sule 5 aka kai ka. In ka yi sa'a an ka sa ka gaban mota, sule 5. Wanda zai hau baya za a ɗauke shi sule 4 ko sule 3. To haka muka je Gumi, haka muka zauna, babu ruwa. In muka tashi za mu je, aka ci abinci za a tafi. Kwanoni za mu ɗauka ga kanmu. Akwai gada ta farko in ka hita garin Gumi. Tun daga secondary school ta Gumi nan, tun daga secondary can za mu tako, mu zo nan mu wanke kwanonin da za mu ci abinci, mu ɗauka mu koma mu kai su a dafa mana abinci. Su da suke masu gidajenmu, muna bi masu ruwan da za su sha ga galan. Bayan ka ɗauki kwano ga kanka, kuma za ka ɗauki ruwa ga galan ka kai ma mai gidanka. To haka muka zauna. Haka Gumi ta rayu. Haka muka zauna. Muka yi haƙuri. Aka zo aka yi, suka zo suka zama pioneers na farko, suka yi WAEC. Question paper da abu za aka mana daga Sokoto aka kai su. Bature zai kaiwa sai ya tsaya, sai mun, shi zai kai su, sannan ya jira a buɗe takardu sannan a yi WAEC. Haka muka yi, a kai ta ofishin 'yan sanda, in gobe ta sahita, a kai ofishin caji wasu aji sai gobe a zo. To, mu ma Allah godiya dai a bisa ga halin da muka samu kanmu. Gaskiya kun yi ƙoƙari haɗa wannan chapter daga Ubangiji Allah. Abin da ya sa kuka yi hangen haɗa wannan chapter domin ku taimaka ma kanku kuma da ganin abin da za ku iya yi ci gaban makarantar, Allah shi kama mu. Na yi making an attempt irin wannan, mu yi national body. I holding first national meeting da aka yi, ina Gumi 1991, ina secretary local government. Ni na shirya wannan meeting ne. Aka yi shi, Aka yi electing na national body. To, tun daga wannan lokacin sai kuka zo kuka yi hijacking. Various chapters sai su ɗauka, various chapters sai su ɗauka. Kuka zo har ya kasance cewa mu ba mu iya holding wani national meeting. Amma dai da yardar Ubangiji, za mu ƙoƙarta mu ga cewa mun yunƙura. Duk chapters ɗin nan za mu ƙoƙari mu samu mu harmonizing, mu haɗu wuri guda, mu koma zakkuwa mu ga yadda za mu reactivating na union ɗinmu da tana da amfani. Amma ba zan ci dogon lokacin ku ba da wani dogon jawabi, illa a jira mu ji abin da wannan kasida za ta gabatar. Domin tana magana ne akan Unity Schools, menene muhimmancin su. To, ku kuka Unity Schools, mu ma kanmu ko ga wannan lokacin abin da ayyuki shi da ɗauko mutane daga wurare daban-daban. To, mu muna haɗe da Nufawa, da Gwari, da Yarabawa, kowane aji akwai school. Saboda haka mu kanmu, ko da muna 'yan Government Secondary School Old Boys, mu ma by proxy, mu ma 'yan Unity School ne. Saboda haka muna fatan abin da aka tattauna wannan wuri ya zama amfani gare ku, gare mu, ga ci gaban wannan makarantar. Da fatan kuma Ubangiji zai tara mu nan muka haɗu, muka zo lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya domin ci gaban wannan makarantar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allahu, barakallah, jazakallahu khairan. A jawabin mai girma ciyaman na wannan taro kenan da ya gabatar, inda ya yi ƙoƙarin bayyana takaitaccen abun da yake sani game da tarihin makarantar Gumi daga zamanta GSS Gumi zuwa matakin da ta koma Unity School. Ya kuma ja hankulan mu akan abun da muka sa gaba domin mu jajirce mu kuma yi abun da zai kawo ci gaba gare mu da kuma waɗanda suke baya da mu. Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai. A daidai wannan gaba nake son ba al'umma haƙuri akan akasin da aka samu game da ƙasidar da aka yi shirin a gabatar, wanda zai jagoranci ko gabatar da ƙasidan, wasu uzurra sun hana shi damar ko halartar taron, ballantana samuwar damar gabatar da ƙasidar. Kuma uzurran sun taso ne a daidai lokacin da babu yadda za mu iya canja wannan al'amarin zuwa ga wani, domin lokaci ya riga ya ƙure. Amma dai kamar yadda aka ji shi mai girma ciyaman na wannan taro ya magana, ƙasidan ta so ta yi magana ne game da ainihin mahimmancin Unity Schools, wato makarantu na haɗin gwiwa ko kuma makarantun da suka tattaro al'umma daga kowane ɓangare na ƙasar nan tamu. A kan wannan muna matuƙar ba al'umma haƙuri. Haka kuma keynote address ɗinmu dama zai yi magana ne akan ita wannan ƙasidar, ma'ana zai yi sharhi ne akan wannan ƙasidar. Amma duka waɗannan abubuwan guda biyun ba za su samu ba, kasancewar shi kan shi wanda zai yi wannan ta'alikin akan ƙasidar shi ma bai samu halartar wannan taron ba. A wannan lokaci nake amfani da wannan damar in yi jan hankali gare mu masu gudanar da waɗannan tafiya ta waɗannan ƙungiyoyin. Ina ganin akwai abun da ya kamata mu yi la'akari da shi. Waɗannan tarurrukan da muke yi ya kamata a ce muna yin su a farfajiyar makarantar da muke ainihin gawa ko yin sa a madadinta, ko kuma muke ƙoƙarin ciyo wani ci gaba ga wannan makarantar. Yana da kyau kuma mu kasance taron nan muna yin shi tare da ɗaliban da suke karatu a cikin wannan makarantar a halin yanzu, domin ya zama wani abu Da zai sa su samu wani shauƙi na ganin mahimmancin tsayawa su yi karatun. A cikin wannan kuma za mu iya ƙoƙarin fahimtar da su yadda rayuwa take tafiya a mataki na gaba da sakandare, domin su san wani irin ƙalubale za su fuskanta, kuma wani irin tanadi ya kamata su yi domin su san cewa idan sun fita makarantar sakandare, to ga abun da ya kamata su fuskanta. Saboda da yawan ɗalibanmu ba su san, zai zama wani abu mai wahala kafin su fara gano mahimmancin ko kuma yadda rayuwar take a bayan an kammala secondary school. Kusan ɗalibi a matakin secondary school yana cikin wani yanayi ne, wani mataki ne wanda a hankalinsa da tunaninsa kamar ya fi kowa hankali, bai san me ƙalubalen rayuwa ba. Ilimi namu yana da ƙarancin abin da ake ce ma guiding and counseling, wanda zai iya sa a fahimtar da yaro mai yi rayuwa kuma ya za a yi shi gina makansa rayuwa wadda take abin nan. Kasancewa gaba ɗaya tsarin ƙasar nan aiki ya yi wahala, so akwai buƙatar a yi orienting ɗin yara tun daga mataki na secondary school domin su san ya za a yi su gina rayuwarsu a mataki na ai dogaro da kai. Ada za su shiga ne harka na ko kasuwanci ne ko kuma ayyuka hannu ko wani abu. So ina da hankulan mu don Allah da cewa waɗannan tarukan namu suna da muhimmanci ƙwarai, kuma wasu abu ne da za su iya ciyar da dukkanin makarantun nan da muka hito da su gaba. To amma yana da muhimmanci sosai mu yi waɗannan tarukan tare da ɗaliban turba wadda za ta asalin tafiyar da su, shi ma wani ci gaba ne ga makarantar da rayuwa. To za ka isko waɗannan ɗaliban a ko'ina yadda za a yi a gabatar da wannan kasidar da izinin Ubangiji. So da a wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama kuma tabin mun ya kamata mu yi formal introduction na kasancewa abin ya ɗan zo muna in gabatar da shugabanninmu, sannan kuma in ba members namu dama kowa ya gabatar da kansa ɗaya bayan ɗaya, daga inda yake da sunan shi da kuma matsayin da yake yanzu, domin kowa ya fahimci juna. Ciyaman na
Ni ɗan class of 71 zuwa 75 ne, mun kare 1975.
Ƙarin haske daga ciyaman ɗin mu, class of 75, wanda kila daga cikin kwasu na ba su taɓa sani abin da haka nan ba. To, madalla. A tare da shi muna da chairman na sannan kuma muna da tare da chief host na wannan occasion, wato Malam Hassan Kebe. Malam Hassan Kebe, sai da muke jawo sunanka.
Hassan Kebe, 96.
Sai kuma muna da zonal chairman, wato in person of Malam Bashir Anka. Wannan shine jagoran mu na abin nan a mataki na zone baki ɗaya.
Bashir Marafa Anka. Ina aiki a Zamfara State Ministry of Finance, Gusau.
Yawa. Sai kuma jigon da mu, babban chairman ɗinmu ko pioneer chairman, wato chairman na assasa wannan tafiyar ta Goba gabaki ɗaya, ma'ana Gumi Old Boys gabaki ɗaya, Malam Haliru Sabitu Kebe. Allah bai nuna maka barka da zuwa, ko muna godiya da samun halarta wannan taron. Wannan shine chairman na assasa wannan tafiyar baki ɗaya.
Tsohon ɗalibi 1974. A halin yanzu, ko da yake ɗazu an ce permanent commissioner, gaskiya wanga ɗaya permanent commissioner. Ni federal commissioner nake, Public Complaint Commission. Ba permanent ba. Ga permanent civil service commission.
Yawa da laila. A afuwan, ba permanent commissioner yake ba, federal commissioner yake, Public Complaint Commission. Yalla, mun gode da wannan dama. A tare da shi kuma muna gabatar da chairman na Zamfara State Chapter, a person of Malam Nura Anka.
Shi ma yana a wannan wurin.
Assalamu alaikum. Suna Nuruddin Lawal Anka, class of 1996. Ina tare da Corporate Affairs Commission.
Muke fatan ba kyaututtuka su ma na musamman suna nan tare da mu kuma akan high table akwai shi kansa pioneer chairman namu, wato Malam Halilu Sabitu Kefe. Sannan akwai Malam Shehu Ismail Raba wanda ya samu wakilcin Malam Bello. Sannan kuma akwai yawa ke cikin wannan gararan ba ta rayuwa sun samu halartar wannan occasion domin saya masa albarka daga cikin yana tare da mu. Yawa, sannan akwai Malam Tijjani Binji. Sannan akwai Malam Bashir. Malam Bashir duka da mun san shi ne, dan gwagwarmaya ne. Malam, muna godiya da samun dama ka halarci wannan taron namu. Wallahi ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Tare da shi ina jin akwai ɗaya daga cikin abokansa malamin mu, ko ina jin ko Allah ya masa rasuwa. Muna jin masa. Yana nan? Oh, masha Allah. Suna cikin ɗaya daga cikin malaman da suke very interesting in friendly affairs da mu sosai, especially in terms of games activities. Yeah? Yana nan. Yana nan. Cewa da jama'a da Allah ya muna yawan cire mai albarka. Yawa da to daga wannan gaban ne zan gabatar da members ɗinmu cewa sai su gabatar da kawunan su ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Rabiu Dalhatu Zawiya. Ina aiki a Zamfara State Universal Basic Education.
Rabiu Dalhatu Zawiya yana aiki da State Universal Basic Education, Zamfara State.
Sunana Bello Abdullahi Gusau. Ina aiki da RIFAN, Rice Farmers Association of Nigeria.
Bello Bello Abdullahi Gusau yana aiki da Rice Farmers Association Of Nigeria.
Abdullahi. of Nigeria.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman Gusau. Ina aiki da Zamfara State Ministry of Finance.
Aminu Suleiman Gusau yana aiki da Ministry of Finance, Zamfara State.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Ahmad Almajir. Ina aiki da Ministry of Education, Zamfara State.
Umar Ahmad Almajir, Ministry of Education, Zamfara State.
Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Shu'aibu Bukkuyum. A sarkin rafin Bukkuyum kuma jakadan birnin Zoma. Ina aiki a Ministry of Justice Zamfara.
Okay. Nasiru Shu'aibu Bukkuyum, jekada Bukkuyum.
A sarkin rafin Bukkuyum.
Sarkin rafin Bukkuyum.
Jekadan birnin Zoma.
Jekadan birnin Zoma.
Wazirin Masama.
Yawwa, yana kuma aiki da Ministry of Justice, Zamfara State. Yawwa. A shirya abin haɗa sarakuna.
Ai, ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum. Sunana Musa Halilu Gusau. Ina aiki da Teacher Service Board Gusau, Zamfara State. As a teacher.
Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Hamza Galadima. Ina aiki a Nigerian Prison Service, Sokoto State Command. Sunana Ahmad Hamza Galadima, Superintendent of Prison. Ina aiki tare da Nigerian Prison Service, Sokoto State Command. Right now I'm heading Igwadaba Satellite Prison.
Don a ce kayan hijacking. Haka yake, in charge of Gwadaba Satellite Prison. Thank you.
Sunana Aminu Umar, class of 1996. I am working at establishment preaching establishment. Ina kuma SO a Preaching Commission Zamfara.
Ba mu ji ka da kyau ba, officer.
Assalamu alaikum. Sunana Sanusi Mohammed, popularly known as Eziko, one of international referee in Nigeria, working with Nigerian Football Federation Abuja as a association. I'm working with Zamfara State Government as State Auditor General Office.
Na Zico. So you maintain your Zico ship?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Sunana Sani Murtala. I'm working with Nigerian Security and Civil Defense Corps and in charge Ɗan Sadau Art Force.
Yau, suna Sani Murtala yana aiki da Civil Defense in charge of Ɗan Sadau
Sunana Aminu Sani Gumi, ina aiki da Zamfara State Primary Healthcare Board. I'm the Gumi Local Government LGA Health Educator.
Assalamu alaikum. Sunana Fodio S. Rima. Goronyo. Ɗan Galadiman Giyawa.
To, an baka ɗan Galadiman Giyawa.
Ina aiki da State Local Government Service Commission, Sokoto.
Sunana Armiyawa Ahmad Abdulkarim Mafara, ina aiki a Maru Local Government.
Maru Local Government, okay, that's very good.
Salamu alaikum. Sunana Abdulhamid Shehu Gusau, ina kasuwanci.
Abdulhamid Shehu Gusau, a businessman. Babban ɗan kasuwa, to a ba mu jari.
Sunana Honorable Dalhatu Marafa Kagaran Jabo, politician.
Honorable Dalhatu Marafa, a politician. Ko babban ɗan siyasa, ga lokacin ku ya zo.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ismail Musa, ina aiki da ƙaramar hukumar mulki ta Maru Local Government.
A ƙaramar hukumar mulki ta Maru Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Ahmad Bakon AA. Ina kasuwanci.
Nasiru Ahmad Bakon AA. As we know you, Bakon AA, you are still Bakon AA. So, he's a businessman.
Salamu alaikum. Sunana Muhammad Abdullahi Aminu, bracket Gari.
Ahmad Abdullahi Aminu, bracket Tani.
Aminu.
Oh, Gari.
As a bread producer.
Eh?
Yes, bread producer, one man business. 2016 N-Power beneficiaries.
A to, bracket Gari, bracket bread kenan.
Assalamu alaikum. Sunana Yakubu Buhari, ina aiki da Corporate Affairs Commission.
Yakubu Buhari Zanzan, yawwa, working with Corporate Affairs Commission, Sokoto office.
Salamu alaikum. Sunana Kabiru Abdullahi Tukura, class of 96, and house captain S. Mafara House. I'm working with Ecobank Sokoto branch.
Oh, Kura, Kabiru Abdullahi Kura. Kura. Kura, hey, to. Da kura da kura.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Abubakar Alkamma, wanda aka yi sani da Monitor, kuma Sardauna House Captain, Sardauna House. Sannan ina aiki a Nigerian Security and Civil Defense Sokoto Command.
Kabiru Abdullahi.
Assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Liman Shinkafi. Ina aiki a LEA ta Shinkafi Local Government.
Sunana Bashar Yusuf Umar Durumbun Siya, ina aiki da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, Sokoto State Command.
Bashar Muhammad.
Yusuf Umar. Bashar Yusuf Umar.
Bashar Yusuf Umar.
Durumbun Siya.
Papa Inje.
Papa ciki. Sai ka ce papa ciki dan
Ciki ya ɓace.
Assalamu alaikum.
Yana aiki da Federal Road Safety Corps.
Sunana Tasiu Ismaila Mafara, ina aiki da Zamfara State Universal Basic Education under LGA Mafara.
Na Mai Nasara Bello na Ege. Ina aiki da Ministry of Health under General Hospital Amana.
Ige, na Ige. Yana aiki da Hospital Service Management Board a Sokoto, General Hospital Amanawa. Alaikum salam.
Sunana Jamilu Hassan, wakilin Malam Hassan Bawa.
Jamilu Hassan.
Yes. Wakilin Malam Hassan Bawa.
Wakilin Malam Hassan Bawa. Sunana Ibrahim Ahmad Gada. Ina aiki da News Agency of Nigeria, NAN, Gusau office. Presently, I'm residing in Gusau. A tsallaka zuwa ga items ɗinmu na gaba, wato shine a gudanar da ko kuma in ce bayar da kyaututtuka ga mutanen da aka zaba kamar haka. Akwai mutane guda uku da za a baiwa kyaututtuka na ban girma. Mutum na farko shine akwai pioneer chairman na Goba, kamar da muka ce waɗanda suka assasa tahiyar wannan Old Boys ɗin, shine Malam Haliru Sabitu Kebe. A Na biyu kuma akwai ubanmu, babanmu, malaminmu, malam wanda a zamanin muna yi muke karatu yana vice principal, shine Alhaji Shehu Ismail Raba, wanda wakilin Malam Bello ya wakilta. Sai kuma na ukun su shine ɗaya daga cikin members ɗinmu wanda yake jarumi kuma wanda ke asalin ƙoƙari ƙwarai wurin ganin wannan tafiyar ta yi nasara, wato shine Mai Nasara Bello Shehu na Ige. To waɗannan su ne mutum uku waɗanda za mu gabatar ma da kyauta ta musamman. So kuma kiran a Honorable domin ya
Uwayenmu, shugabanninmu, ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum. Takaitaccen tarihi ne wanda ya asasa wannan ƙungiya. An haihi Malam Sabitu Keɓe a garin Keɓe. Masu girma ɗalibai, wannan da kuke gani Malam Sabitu Keɓe a gaban tsohon ma'aikaci ne, tsohon ɗalibin wannan makaranta, kuma ɗan siyasa. To sun ku rubuta wannan.
Dan a takaita al'amura. Saboda mun san da an ƙare da mu za mu ba ku dama ku wataya. Ko ba haka ba? A taƙaice, saboda kawai CV ne basuwa. Sannan kuma gaskiya da wuya wani ya faɗi wani abu game da tarihi na Ya yi sharhi da ya dace.
yadda ya kamata.
Saboda haka bari in takaita muku komai.
To,
A ƙasar Zazzau aka haife ni, wani gari da ake ce ma Soba. Na fara primary school a can. Sannan daga baya, bayan ƙirƙiro jihohi na farko 1970, mahaifina ya maishe ni gida Kebbe, na ƙare primary school 1969, 1970. 1970 na samu shiga makarantar sakandare Gumi, na ƙare 1974. Daga nan wannan shekara 'yan ajinmu sun taka rawar gani. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sunan nan da muka kafa ya bi wannan makaranta har yau ta zama Unity School. 1974 muka wuce zuwa jami'a. Lokacin ilimi yana da nagarta, ilimi yana da armashi. Duk wahalar da muka sha Gumi, mun girbi riba. Da yawanmu muka wuce jami'a, School of Basic Studies, Ahmadu Bello University. Muka ƙare university 1978. Muka yi NYSC, muka ƙare. Rayuwata ta aiki, ban taɓa canza aiki ba a matsayina na malamin makaranta. Tun daga farkon kama aikina har zuwa ƙarshe da na retire as a teacher. Saboda haka, tsakanin wannan rayuwa na zama na malam makaranta, wasu abubuwa sun shahe ni, wanda cikin ƙaddara Ubangiji na ba da taimako na wasu fannoni daban-daban. Na ɗaya dai, na zama facilitator na National Population Commission 1991 census. Na biyu, National Assignment Sole Administrator, Silame Local Government. A sa'an nan abubuwa da dama sun shiga ɗan tsakanin nan. Lokacin shugabancin Babangida, nan ne in wani abu na siyasa ya shige ni, to nan na. Lokacin mulkin Babangida ya rushe duk jam'iyyoyi, lokacin SDP, NRC, Ya rushe su, ya kafa caretaker committees tun daga matakin jiha har zuwa ƙasa, local government. To a wannan lokaci na samu kaina caretaker committee chairman, NRC, Gumi Local Government, as a civil servant even then, as a teacher even then. Waɗannan abubuwa, ya akwai wani abu da ya shigo a siyasance ga al'amari na nan na kuma ga wannan lokaci in dai 1990, 92, 91. To wannan lokacin, wanda ya san Gumi ga wannan lokaci a siyasance tana cikin wurare masu zahi, kuma mu da muka aiki nan sai dai mu rubuta tarihin shiganmu da hitan wurin nan. Saboda haka ba abu ne wanda mutum bai san al'amuran nan ba ya bayyana su yadda yake bayyana muku yanzu. Ƙarshe na zama director na education, na daɗe as a principal secondary school bila adadin. Nan na ma na haɗu da present governor inda nake karantarwa a Dogon Daji College. Daga nan na ce secondary school wurare daban-daban cikin Zamfara, cikin Kebbi da Sokoto. Ƙarshe zama na principal a Nagarta College na ƙare shi 1996, shekarar nan da kuka ƙare. Tun daga 1996 har zuwa 2014 ina director of education, inspector divisions. Nan tsakanin nan na samu zuwa ci rani na local government sole administrator a Silame Local Government. Na ƙara aiki, na yi ritaya 2014. Daga 2014, Allah cikin nashi iko, ina zaune aka kira ni a gidan gwamnati, aka ce ga wani matsayi don Allah ya riƙa. To dan na last year ko kuma this year, early this year, 2018, May, June, aka kaddamar da mu, aka bani matsayin commissioner, federal commissioner, Public Complaint Commission. A taƙaice wannan shine al'amari na da rayuwata. Saboda haka na ba ku citation da kaina, saboda haka kuma ina godiya da kuka zaɓo ni cikin waɗanda za ku ba wannan girma, karramawa da ke ciki. Kuma muna masu muku addu'a kamar yadda na faɗa ma wani cikin ɗalibai na waɗanda suka yi JSS a Nagarta College suka koma da dama dai abin da muke faɗa musu shine su a manyan gobe. Amma kowane lokaci ne abin da ke faɗi shine wai goben nan da yaushe ta fara? Daga kana cikin class ta fara, za ta taho har zuwa yau. Saboda haka abin da muke faɗi, ku ne manyan gobe, kun gani faruwanta kuma tun daga aji a farkonta. Kada ka jira ka ce ai gobe sai ta zo za ka zama, a'a, ai farkonta harsashin ta yana nan cikin aji. Ina fata mun ji duk kowannen ku da ku gabatar da kanku. Muna muku fata alheri da sa albarka da duk inda ka samu kanka, da fatan cewa za ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana inda ku samu kanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ko kuma ina?
To mai girma chairman of the occasion. Ɗanladi Sabitu Lako System shi ma ya halarci wannan taron, muna godiya.
Ina godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya gwada mini ni zan gabatar da wannan kyauta shiga shugabana kuma yayana, muka tashi wuri guda, muka zo makaranta guda, kuma muka yi aiki wuri guda. Muna godiya ga Allah, a shugabana Federal Commissioner na Public Complaint Commission, ga wannan kyautar da 'yan class of 96 suka ce a gabatar da ni.
Hannunka, hannunka.
Don haka ka tsaya domin a karanta citation na yawo malam. Sai ka taƙaita.
Jama'a, assalamu alaikum. Masu girma 'yan uwana ɗalibai, wannan wanda ke gabanmu, wanda kuke gani gabanmu, wakili na na Malam Shehu Sama'ila Raba. Shehu Sama'ila Raba ƙwararren malami ne kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati. Galadiman Raba. Alhaji Shehu Sama'ila Raba an haife shi a garin Raba a shekarar 1960. Ya kammala karatunsa na elementary school 1982 a kwalejin nazarin harshen Larabci ta Sokoto. Daga nan ya zarce zuwa kwalejin kimiyya da fasaha da ke nan Sokoto a 1986, inda ya kammala karatunsa na fannin kasuwanci da takwararta da ke birnin Kebbi, inda ya sami takardar shaidar malanta ta ƙasa, wato NCE. Daga nan kuma sai ya je ƙasar America, inda ya digirin shi na farko a jihar Florida a 1991, sai kuma ya dawo nan gida, inda ya yi karatun digiri na biyu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University Sokoto a 2001. Malam Shehu Sama'ila Suleiman ya halarci kwasa-kwasai daban-daban Sokoto da jihohin Sokoto da sauran jihohinmu a nan ƙasa Najeriya. Malam Shehu Ismaila Raba ya riƙa muƙamai daban-daban, cikinsu ya zama mataimakin shugaban makarantar sakandare a Unity Gumi da kuma shugaban makarantar sakandare na Unity Gumi da Sani Dangyadi 1992 zuwa 97. Daga nan ya zama shugaban makarantar sakandare da ke Tangaza 97 zuwa 98. Daga nan Shehu Ismaila Raba ya samu kyaututtuka da dama. Ya samu kyautar karramawa daga ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandare Ahmadu Bello da ke nan Sokoto. Ya sake samun kyautar karramawa daga ƙungiyar ci gaban garin Raba. Kwana-kwanan nan ba kuma ya sake samun kyautar karramawa daga ƙungiyar tsohon ɗalibai Ahmadu Bello Sokoto. Wannan shi ne sa wannan ƙungiya tamu ta wannan Unity Gumi, bisa ga la'akari da jajircewar shi da ɗimbin alherin ilimin da ya shayar da mu da tarbiyyar da ya bamu, aka yi la'akari da shi ma ya cancanta mu karrama shi bisa ga irin karrama da muka samu. Wannan shi ne a taƙaice.
Our teacher, one of the hardworking to meet what we are today.
Gani nan. Riƙa mana.
Mai Nasara Bello na Ige. Mai Nasara Bello na Ige, Sokoto North Local Government. He attended Sultan Ward Primary Schools, proceed to Unity School Gumi, where he passed out in the year 1996. He proceeded to Sokoto State Polytechnic in Sokoto, and presently he is working with Hospital Service Management Board, Sokoto State, at General Hospital, at Amanawa Hospital, ko kuma Amanawa Leprosy Centers. Is a hardworking member, well committed in the movement of these affairs. He give all necessary support and assist and time To see that programs, activities, and what have you designed by this association had achieved success. In consideration of this determination, his hard working and commitment, we decided to award him with a best performing member of this union. A wannan kyauta.
I'm coming. I'm coming, I'm coming. Hannunka, malam.
Za mu akwai 'yan kyautuka guda huɗu da za mu ba malamanmu a taƙaice. Da wannan damar nake son in kira zonal chairman Malam Bashir Anka domin ya gabatar musu da wannan kyautar. Malami na farko wanda za yau. Malami na biyu shine Malam Tijjani Binji.
Okay. Sake. Okay.
Yawwa, kyauta na uku shine Malam Bashir.
Okay.
Sai kyauta ta huɗu da Malam Hassan Bawa.
I'm coming.
Yawa, da masha Allah, muna godiya. Yawa, muna godiya. Malam Bashir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zan roƙi sauran malamai da ke nan zaune su bani dama don in tsaya madadinsu. Kuma gaskiya muna godiya bisa ga irin wagga karramawa da aka yi muna. Gaskiya taro irin wanga yana da muhimmanci ba ga ɗalibai ba har da mu da aka gayyata. Saboda wani ma ka gan shi ku gama huska da shi ka tuna baya, sai ka ji wani daɗi, ba sai ka bayyana ba. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki har dai dangane da jawabin da wasu magabata suka yi nan ne dangane da ƙirƙirar wannan chapter ta 96 ko 95, 96. To gaskiya abin muhimmanci ne. Sannan gaskiya na zo da burin in saurari presentation na paper ɗin da aka yi, saboda tana da muhimmanci. Idan kuka duba yanzu, Unity Schools ba su playing ɗin role ɗin da a daidai a yi kamar yadda an ka buga wancan lokaci. Sannan muhimmancin Unity Schools gaskiya ya wuce a wannan kai tsaye a faɗe shi sosai, saboda akwai intercultural relationship da ake deriving wajen Unity. Za ka haɗu da mutane waɗanda sun hito daga jihohi, although tun daga farko an ƙago Unity School saboda dibin mu nan ne ga muna da rauni ga fannin ilimi. To gaskiya wannan muhimmanci, wannan takarda tana da muhimmanci. Sannan kamar da wani magabaci ne ya magana na cewa chapter chapter, daga chapter chapter idan aka tashi national za a haɗa national body wanda yake zai ƙarfi. Gaskiya muna matuƙar farin cikin da Haɗa wannan chapter ta 90. Kuma gaskiya na yi farin cikin da ni taho wurin ga, don na haɗu da wanda gaskiya ban san wanda za a yi haɗu da shi. Wallahi akwai daɗi. Ubangiji Allah shi ƙara ƙarfafa ga chapter, ya ƙarfafa chapter ɗin ta Unity School gaba ɗaya. Don mu abin bugun gaba ne gare mu mu taho nan ne ga a matsayin mallamai, mu gamu da yaran da muka yi koyarwa, mu jibi irin lokacin da ake. Don yanzu da nake tsaye nan ne ga gaskiya ina tunanin wani ɗan lokaci da aka doka can. Kuma na san wasu tun kan dan ma in taho na ga wani da ya hange ni sai ya bushe da dariya. Ubangiji Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Muna matuƙar godiya ga irin karramawa da aka yi muna. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Walillahi alhamdu.
Ƙoƙari a gurguje mu gabatar da jawabin a yawa, za mu gabatar da jawabin our special guest of honor kuma representative na National Press. Za mu yi closing prayer, sai mu sallami manyan baki kafin mu dawo in house section. Yawa, so a wannan nake gayyatar Malam Haliru Sabitu Kabe domin ya gabatar da jawabinsa na a madadin shugaba na ƙasa baki ɗaya.
Ko da ban karɓi microphone ba, da natija. A shugaban taro, manya-manyan baƙi, shugabannin wannan chapter, 'yan jarida, jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya ban zo da niyan wani dogon jawabi ba, amma kamar yadda al'amari yake kasancewa, a matsayina dai na malam makaranta, kila ban rasa abin zan faɗi. Ni har yanzu in akwai wani aiki da nake sha'awa bai hi na malanta ba, don malanta kore jahilci ne. Jahilci da yawa, ko ga masu ilimin za ka ga wasu ayyuka na jahilci, abin ya baka mamaki. Saboda haka malamin makaranta yana taɓa rayuwa ne ta zuciya don ɗabbaƙar da hankali bisa ga rashin hankali. To wannan da duk na samu dama, ba abin da zan ɗabbaƙa irin wannan. Maganan tsohin ɗalibai, maganganu sun gabata, kaman cewa ai kaman babu national body. Akwai national body. Hassan Ibrahim, ɗana, ga na faɗa musu sunan wanda a national body ɗinmu, kuma sun yi ƙoƙarin in za su samu dama su gane shi, yana Birnin Kebbi. AC Ladan, tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, shi a shugaban, kuma shi ya haɗa duk ƙungiyoyi na sauran rassanta, cewa ya kamata yanzu wanda mun ka faro ta muna 'yan kaɗan da constitution da ya haɗa kowa da kowa. Yanzu ya kamata constitution nan a duba, a dube shi, a yi mai kwaskwarima. Aka yi mai kwaskwarima, aka shigo da rassa class by class da ba su mahimmanci. Hassan Ibrahim, na ba shi wannan constitution da daɗewa, don lokacin ku chapter ɗinku kuna son ku yunƙuro, ku ga cewa kun tabbatar da wani tsari na dangantaka, amma ina constitution? Saboda haka wannan constitution na national ya tambaye ni, na ba shi kwafi, da fatan kun shirya, don dama shi national constitution ne kusan a Nigerian constitution Da abin da ke faruwa na dokokin jihohi, kusan abin haka shike. National constitution kuma national constitution namu yana nan national. Sa'annan duk chapter tana iya ƙirƙiro nata tsari nan, nata dangantaka, amma kuma ta tabbatar da ta yi aiki na ƙarƙashin wancan national constitution. Inda mun ka bambanta, namu ya fi ƙarfi, naku kuma inda kuka haɗa zumuntarku taku ta kanku kuma ya kwaito da shi ya yi ƙarfi. To haka al'amarin yake. Saboda haka maganar national body akwai ta. Bari mu faɗa muku wani abu ne ya faru waɗanda mu kanmu ya ba mu mamaki, muka rasa me ya faru. Shi yasa yanzu gayyatar da aka ba mu, na ga cewa ba zan in kauce maka gayyata. Cikin raunin da aka gare ni, da na son aiko wakilci, sai na ga cewa dama ce, ya kamata in zo in halarci wannan taro, sa'annan in bayyana muku wasu abubuwa. Mun yi shiri ga lokacin da muka cewa mun shekara 40 da barin makarantar nan. Makarantar nan ta shekara 40, kamata ya yi mu yi bikin shekara 40 na makarantar nan. An yi national body meeting a Gumi, kuma chapter by chapter sun alƙawalin tara kuɗi adadi kaza. Mu kanmu chapter ɗinmu 1974 mai alƙawalin za mu tara miliyan 2 saboda wannan aiki, amma mun fara tara kuɗi. Account yana nan ƙarƙashin shugaba na national body. Saboda haka yanzu tunanin da muke yi shine chapters ɗin ga Allah ya yunkuro da su, mu a matsayinmu na tsohi, ba ma maganar tsohi ba, grand grand, kamata ya yi mu ɗan jaye gehe, ku shigo ku amshi ragamar national body. To wanda muke so mu ga ya faru, sai abinda mun ka taho da shi, abinda mun ka iya tarawa, mu iza shi mu kai ga lokacin da za mu yi a bikin shekara 50 da kafa makarantar nan. Saboda haka in akwai wani ƙalubale da ya rage gare mu, mu da muke rike da wannan al'amari, wanda ma mu by the constitution irin namu tenure ma ta ƙare, yanzu illegally muka tafiyar da al'amarin. Saboda haka yunƙurowanku ya bani ƙarfin da zan zo in bayyana muku haka. Ku yunƙuro da other chapters na kusa gare ku, waɗanda mabiyanku da sauransu, kamar kaga ga ƙarera nan, ai muna so su kuma su yunƙuro, mu ga sun cakuɗa da na ƙasa, sun amsha wannan ragama, abubuwa ya tafi. Mu hari shekara 50 Diamond Jubilee na wannan makaranta. Abinda kuma ya taso na maganar Unity School da Government Secondary School wancan lokaci da muka yi, wannan wani abu ne wanda shike babu abin da ya raba su. Maganar Unity School, in ma kun lura, inda aka fara maganar Unity School, maganar Federal Government Colleges ne. Su aka fara kira su ne Unity School. Jihohin Arewa suka kirkiro makarantu cikin jihohinsu na ƙara danƙon zumunci ga jihohin Arewa. Su kuma sai aka samu su wannan, suka ɗauko wannan suna na Unity School. Ai wasu baka ji ana kiran su ma Unity School ɗin ba. Gumin ne kawai aka magana Unity, ai magana ta Unity School. Sani Dingyadi Secondary School nan Unity School ce, amma ba a ce mata Unity School, Sani Dingyadi Unity School. Wannan shiri ne na Northern State. Ku ban na tsara zumunci Northern State tun da aka taso, saboda wani abu ne kurwa ce tun lokacin Sardauna da kishin Arewa. An bar wasu ƙaddarori na jihohin Arewa. Tun wannan lokaci aka fara ƙirƙiro zumuntan nan na Northern State, kuma har yanzu gwargwado akwai shi, an yi samun shi. Saboda haka Unity School, Unity School by name, wani suna ne aka raba mata, aka raba ma kamar irin Gumi da sunan Unity School, amma babu shakka Unity School ne in the sense of Northern States. Saboda haka a bambanta waɗannan al'amura da ke shigowa, ku da kuka taso ku san wannan tarihi. Northern States su suka ƙirƙiro Unity School, kowace jiha makarantar maza guda, makarantar mata guda.
Don ƙara zumuncin jihohin Arewa. Saboda haka suna ɗaukar Unity School, ai kira Unity School wanda amma bai canza musu waɗannan suna na government secondary kaza kaza kaza. In ba haka ba da Sarkin Yaƙi ne an canza mata. Ina so ku fahimci haka. Federal Government Colleges, bayan gama yaƙin basasa nan maganar Unity ta taso sosai, kuma an yi danganta Federal Government Colleges da sunan Unity Schools. Ina so ku fahimci haka. Sannan muna fata wannan zai ba ku hangen nesan da mu muke so mu kai mu cimma wannan guri na lallai daga 50th anniversary nan mu mai da shi wani gagarumin taro bisa ga mun cika makarantar ta cika shekara 50 da kirkirowa, wanda yana wani landmark ne wanda ma ake kiran shi Diamond Jubilee Celebration. Muna muku fatan alheri. Muna muku fatan alheri. Malam ya yi godiya bisa karrama mu da aka yi. Muna fatan albarka ga wannan chapter taku da ku kanku ɗaiɗaikunku gaba ɗayanku da iyalanku. Yadda kuma kuka samu dama kuka zo kuka halarci meeting ɗin nan, waɗanda suka hito da wasu jihohi, muna musu fatan Allah ya sada su da iyalansu komawa gida lafiya lau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Uwayenmu, malamanmu, shugabanninmu, 'yan uwana ɗalibai, Unity Gumi 1996 chapter, 'yan jarida, assalamu alaikum. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan gurin taron mai albarka, muka sadar da zumunci, kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna a cikin yardarsa. Sannan yana ƙara miƙa godiya ga kowa da kowa da ya halarci wannan taron. Allah subhanahu wata'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
A kasancewan program ɗin za mu ci gaba a in-house session, so babu closing prayer. So abin da zai faru yanzu, za mu fita da manyan baki domin a yi group picture, sai mu yi bankwana da su, mu ko mu dawo mu ci gaba da abun da muke son tattaunawa.